Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 11. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, na ajiye hand dryer da ke hannuna, a zafafe da masifa na ɗaga na ce, "What? What are you calling me for?" Sai da ya fesar da numfashi, ya ce, "What did I do wrong ne? Why the sudden change of mood? Mene da ya ɓata miki rai da kika tsane ni haka? All of a sudden you used to love me." Wow, wato rubbing ɗin soyayya ta da nake masa yake min a fuska. Baki na cije, wani irin zuciya ya ɗauke ni. Na ce, "And that was my greatest regret ever. Da a ce bawa yana da ikon da zai mai da hannun agogo baya, yana da ikon da zai iya goge greatest mistake, da na goge son da na yi maka a baya, son da na yi da na saninsa. I hate you with passion. Da a ce baka shiga rayuwarmu ba, wataƙila Marwa ba za ta yi facing wannan cruel fate ɗin ba. But what did we know? Bawa bai isa ya rubuta wa kansa abun da Allah bai kaddara masa ba. It is all your fault." Na ƙarasa maganar ina zuba uban huci, ka ce a gabana yake, har wani girgiza nake kamar mai shirin yin dambe. Shiru, bai ce min komai ba. Na ƙara tunzura na cire wayar daga kunne na, na duba ko ya kashe ne. Har zuwa lokacin yana kan layi. Tsawon minti 2 babu wanda ya ƙara cewa ɗan uwansa wani abu. Iya ƙuluwa kuwa na yi. Ƙirjina sai up and down yake. Jira nake na ji ya ce wani abu, na ƙara yaɓa masa magana. Numfashi ya ja mai ƙarfi da ke shaking sosai, kafin ya yi composing kansa. Da wata irin murya ya ce, "Now listen to me, you hate me, right? Shame. Now you see, I am madly in love with you, and nothing or no one zai hana ni mallakar ki sai Allah. I will do everything in my power to have you. Just wait and watch." Kutumar uban can. Na ɗura wata danƙarerriyar ashariya. Wannan kalmar da a da nake burin na ji ta koda a mafarki ne, yanzu da ya furta ta, maimakon na ji farin ciki da wannan butterflies da nake fata, wani irin ɗaci ta yi min kamar an zuba min maɗaci. Ni da kai mu zuba, shege. Ɗit, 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 ya kashe wayar ya bar ni da ita baki a hangame. Ban san sanda na yi jifa da wayar ba, na yi ihu kamar mahaukaciya. I will run him, shi ma ya tsaya ya gani. Na jima ina hauka ni kaɗai kamar mahaukaciya, kafin na koma banɗaki na ɗauro alwalata da ta karye, saboda masifa na saki tusa. Riga kawai na sa na ɗaura dogon hijabi na tada sallah. Ina idar da sallar isha, mami ta sa Laure mai aikin mu ta kawo min fruit salad na strawberry da ya ji condensed milk da kankara da chocolate cake da ya ji chocolate cream. Sai da na yi shafa'i da wutiri. Na zauna ina addu'a sosai Allah ya dafa min ya bawa Angel lafiya, ya sa Jannatul Firdaus ce makomar Marwa. Na jima ina addu'a da zikiri, kafin na miƙe na canza kayana zuwa ƙaramar riga ta barci, na haye gadon da laptop ɗina, ina duba wani aiki ina cin fruits ɗina da cake ɗina. Har zuwa lokacin zuciyata zafi take, amma ina ƙoƙarin ganin na manta. Text ne ya shigo wayata, na ɗauke ta ina gyara gilas da ke idona, na duba text ɗin. "I love you." Da wani irin tsaki na jifa da wayar ina kara filo fuskata. Ina ihu tsabar takaici, irin ka rasa abun da za ka yi ka huce. Washe gari, haka na tashi da ɓacin rai saboda Din. Ƙarfe 8 saura na fito na samu su Jana da su Mami a main falo suna karyawa. Gaisawa kawai muka yi, na kwashi nawa abincin cikin lunch box ɗina. Na fice ina musu sallama saboda na kusa makara yau. Ina fitowa na ci karo da su Baffa da su ya Aliyu da ke gardening ɗinmu suna shan shayi. A gurguje na ƙarasa na gaishe su, na wuce da sauri gurin motata na fice daga gidan. 8 da 'yan mintuna ta yi min ƙofar kamfani nawa da ma'aikata ke ta kai kawo. Ina ƙoƙarin fakin motata wajen parking space ɗina, wayata ta hau ringing. Sunan Wizard da na gani jikin wayar na saki murmushi, na ɗaga ina ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Security na da na ɗauka da sakatariyata mai suna Monica suka ƙaraso gurin da sauri. Ya buɗe min motar, ita kuma ta karɓi kayana suna gaishe ni. "Welcome, ma'am. Good morning, ma'am." Kai kawai na ɗaga musu saboda wayar da ke kare a kunne na. Fuska ta ɗauke da murmushi. "Good morning, ma'am." Wizard ya maimaita cike da tsokana. Yar dariya na ina takawa a hankali, Monica biye da ni. "Za ka fara ko?" "Zan fara me? Ai gaskiya na faɗa, ma'am." Dariya na ƙara yi daidai muka shiga cikin building ɗin. Tsayawa na yi ina ƙare masa kallo, so proud of myself. Ko ina ma'aikata ne da ke ta kai kawo. Suna gani na duk suka tsaya da abun da suke, suna gaishe ni. Murmushi na ƙara yi deep down.
Wani irin sadness ya kama ni na tuna da Marwa. Wannan dream namu ne ni da ita. But Allah ya yi she will not succeed in her dreams. Numfashi na ja na fesar ina jin muryar Wizard da tunani ya sa na manta waya muke da shi. "What's wrong?" Kai na girgiza kamar yana gani na. Na ce, "No, babu komai. Mu yi waya an jima." "Alright, zan zo around 11. Me kike so for lunch?" "Latti kawai nake sha'awa da Chinese food." "An gama, baby. See you soon. Bye." Na kashe wayar. Na ci gaba da takawa a hankali har zuwa private elevator ɗina. Muna shiga Monica ta ɗan gyara murya. "Ma'am?" Juyawa ne na kalle ta ina jiran na ji abun da za ta ce. "You have an important guest today, all the way from United States." To, waye kuma haka? Tun daga ƙasar waje babu appointment babu komai? Floor nawa na buɗewa ido na ya zama white sosai. Na tsaya turus ina kallon US Armies da suka cika floor ɗin nawa kamar yaƙi. Wait, I know who this guest is. Wani irin jiji da kai yake da shi da har zai shigo kamfani kai tsaye har floor ɗina tsabar isa? Muryar Monica na ji, ta ci gaba da cewa, "It is your husband, ma'am." What? Na juya ina kallon ta cikin matsanancin mamaki. Mijina? Haka ya ce da su mijina ne shi? Wani irin tsaki na ja na taka a zafafe da sauri, duk da takalmi mai tsini da ke kafata da kuma doguwar rigar da ke jikina. Ƙofar ofis ɗin nawa na hango shi zaune kan kujera da ke kallon desk ɗin Monica. Wata arniyar dark blue three pieces suit ce a jikinsa da ta yi masifar yi masa kyau. Riƙe yake da jarida yana karantawa, ka ce irin a ofis nashi yake. Gefensa har wani mug ne cike da kofi sai uban tururi yake. Adam tsaye a gefensa. Wani irin red ne na gani. Na saurin ƙarasawa inda yake zaune ina zuba uban huci. Yaransa na kalla na kalli Monica. Gaba ɗaya sun mai da hankali kanmu suna jiran ganin abin da zai faru. Gilas da ya raba ni da ma'aikatan da suke floor ɗina na kalla, su ma gaba ɗaya sun tsaya da abin da suke, hankula gaba ɗaya yana kanmu. Numfashi na ja mai ƙarfi na mai da ido na lumshe kafin na buɗe su kansa. Ido na ya faɗa cikin wannan dream silver eyes nashi. Baki na cije saboda wani irin smirk da ya sake, yana kallo na dimples nashi suka lotsa. A zafafe na juya kan ma'aikata na. "Me kuke kallo ne? Get back to work." Sun musu kowa ya kama aikinsa na juya cike da ɓacin rai. Na shige ofis ɗina na bar shi a nan zaune. Da wani irin fushi na yi wurgi da jakata kan sofa da ke cikin katon ofis ɗin nawa. Na yi wajen tebur ɗina na zauna daɓar kamar zan karya kujerar. Allah kaɗai ya san irin tafarfasa da zuciyata take yi. How dare he zai shigo min kamfani haka kai tsaye? Ban ji shigowarsa ba, sai kamshin turarensa mai tsananin daɗi da sanyi. A hanzarci na ɗaga kaina na yi saurin komawa baya, kamar zan shige cikin kujerar. Yana tsaye ne jikin tebur ɗina, ya rankwafo sosai, fuskarsa ta matso sosai gab da tawa. Abun da ya razana ni kenan, na ja baya da ƙarfi ina kallonsa da buɗaɗɗen baki. Ido muka zuba wa juna fuskarsa ɗauke da wannan shegen smirk da nake ji kamar an yi wiping nashi daga kan fuskar da kafata. Finally, na dawo daga trance da na shiga. Na tashi da ihu na ce, "What the hell kake yi cikin ofis ɗina? No, what the hell kake yi min cikin kamfani ɗina?" Sai da ya saki wani killer smile, sannan ya ɗan ja baya ya zuba hannuwansa cikin aljihun wandonsa. Kai ya ɗan karkata gefe, yana kallo na tun daga sama har ƙasa. Ƙwayar idonsa da wani irin emotion da na kasa fuskanta. Maimakon ya bani amsan tambayar da na yi masa, sai ya faɗi maganar da ta ƙara hassala ni. "You look gorgeous and breathtaking." Ok, na gane. So yake maida ni mahaukaciya. A zafafe na ƙaraso gabansa, wata ‘yar ficik da ni. Da a ce wani zai shigo ta bayansa, da ko tsakiyar kaina ba zai hango ba, tsaban yanda ya yi min rumfa, abunka da mai ƙirar samudawa. Ga tsayi ga body, ban bari girmansa da ƙirarsa ya tsorata ni ba. Na ce ina nuna shi da yatsa. "Wani right kake da shi da har zaka shigo min kamfani kai tsaye, har kake kira na matarka? Are you mad?" "Yes, I am madly in love with you. And gaskiya na faɗa, you are my wife to be." Ihu na saki kamar mahaukaciya. "Get out of my office! Allah ya tsare ni na zama matarka. In case baka sani ba, ina da miji." Ah! Na saki ihu saboda wani irin naushi da ya kai wa tebur ɗina. Baki hangame nake kallonsa cikin matsanancin mamaki. Wani irin ɓacin rai ne kwance kan fuskarsa. Lokaci guda idonsa ya kaɗa ya ja. "Ko da wasa kar ki ƙara mentioning wani matsayin mijinki, ki sani. I am a very possessive person kan abun da nake so. Zan iya yin komai in dai akan ki ne. So don't provoke me. Ki mun duk abun da zaki, zan yi tolerate nashi. It is only makes me want you more. Get out! Get out now!"
Na ce ina nuna masa ƙofa, ƙirjina na wani irin up and down saboda ɓacin rai. Bai motsa ba har tsawon mintuna 2, muna kallon juna kawai. Kafin ya yi murmushi ya juya da wannan tafiyar tashi ta izza, ya fice daga ofis ɗin ya bar ni a tsaye, jikina sai tsuma yake tsabar ɓacin rai. How dare he make treating ɗina kamar property nashi? Da ƙyar na iya komawa na zauna ina mai da numfashi, ƙirjina na bugawa kamar wanda ta yi tseren gudu. Kasa taɓuka komai na yi saboda yadda jikina ke rawa. Daga ƙarshe tashi ne na koma kan sofa na kwanta na lumshe ido. Ina jan numfashi ko zan samu nutsuwa. Ban san sanda barci ya kwashe ni ba, sai farkawa na jin muryar Wizard yana kira. A hankali na buɗe ido, na gan shi tsugunne gabana sai murmushi yake. Miƙewa na zaune ina matse ido. "Sleepy head, good morning." Ɗan murmushi ne na ce, "Yaushe ka zo?" "Yanzun nan." "Aikin me kika yi haka ya sa ki barci?" Tunawa na da abun da ya faru, na ɗan girgiza kai, babu komai. Ledar abinci da na gani a hannunsa ya sa na tuna ma ko karyawa ban yi ba. A take kuwa ciki na ya yi kukan yunwa. ‘Yar dariya Wizard ya yi, ya tashi ya zauna kusa da ni yana buɗe ledan. Tuni yawuna ya tsinke, na fara cin abincin nan hannu baka hannu ƙwarya. Wizard na kallona da wani irin murmushi kwance kan fuskarsa. Sai da na ci na yi ƙat, sannan na ture ina hamdala. Ya miƙo min tissue na goge bakina ina masa godiya. Kamar daga sama aka buɗe ofis ɗin aka shigo babu sallama. Gaba ɗaya muka ɗago ni da Wizard ganin waye. Ban san me yasa ba gabana ya yanke ya faɗi saboda wani irin matsanancin ɓacin rai da kishi da ke kwance kan fuskarsa. Har wasu jijiyoyi ne suka fito raɗau kan goshinsa. Da mamaki Wizard ya miƙe yana kallonsa. Ya ce, "Waye kai zaka shigo kai tsaye babu izini?" Wani irin kallo ya watsa wa Wizard kafin ya tako tsakiyar ofis ɗin a kausashe. Ya ce, "I could ask you the same thing. Who are you? And what are you doing with my wife?" "Wife?" Wizard ya maimaita yana kallo na kafin ya saki dariya. "Malam, kana da hankali kuwa? Tun wuri ka juya ka fice daga nan kafin na sa a fitar da kai." Mugun kallo da ya yi wa Wizard, ni kaina sai da na sha jinin jikina, bare wanda ya yi wa. Da sauri na miƙe tsaye ina kallon su gaba ɗaya, kafin na ce wani abu Din ya riga ni, yana kallon Wizard da yanzu suke tsaye ido da ido. Duk da ya fi Wizard tsayi nesa ba kusa ba. "Let me see, you try." Yanda suke kallon juna suna huci kamar masu shirin dambe, ya sa na sauke numfashi rai a ɓace, na kalli Din, na ce, "Wai menene matsalarka da ni ne? Wani irin naci ne da kai ne haka? Na ce ba na son ka, ko ana dole ne?" A hankali ya juyo da idonsa da suka yi wani irin ja, ya watsa min na haɗiye yawu. Na yi saurin matsawa sosai kusa da Wizard, na ci gaba da magana. "Wannan shine wanda zan aura, the tables has turned, tun wuri ka zuba wannan soyayyar taka a shara, don da nan suka fi dacewa." Na maimaita masa kalmar saraɗam yanda ya furta min su. Wani abu ne mai kama da hot, na ga yayi flash ƙwayar idonsa, kafin ya juya ya fice daga ofis ɗin. Ajiyar zuciya na sauke na juyo kan Wizard da ya yi wani irin shiru kamar mai tunani. A hankali na ce, "Kar ka damu da shi, please, ba shi da hankali ne." "Waye shi?" Ɗan jim na yi kafin na ce, "Mijin Marwa ne," a hankali kamar mai raɗa. Kallo na ya yi sai kuma ya juya ya fice bai ce min komai ba. Si, daga zuwansa yana neman tada min zaune tsaye, har na tashi Wizard bai dawo ba. Na san fishi ya yi, ni ma kuma ban kira sa ba. Na bashi space, idan ya huce zai neme ni da kansa. Ƙarfe 5 na tashi daga wurin aiki. A hanya na tsaya na shopping na ice creams da chocolate kafin na gida. Ana buɗe min ƙaton gate ɗin namu, gabana ya yanke ya faɗi saboda shegun motocin da na hango a parking lot. Ba motocin ne suka sa ni faɗuwar gaba ba, a'a, sojojin da ke kewaye da compound namu su suka firgita ni. Wai wannan wace iriyar masifa ce? Wanne irin naci ne wannan? Insha Allahu a daren nan zan kira Wizard ya turo danginsa gobe. A hanzarce na fito daga cikin motar da ledoji, yara suka fito guje suna min oyoyo. Muna shiga ciki gabana ya tsananta faɗuwa. Mahaifin Din ne da wasu manyan mutane guda biyu maza da baffa. Har ƙasa na durƙusa na gaishe su. Sai kallo na mahaifin Din yake da murmushi sosai kan fuskarsa. Ɗakin mamina na wuce, kai tsaye na samu Harira, sai hira suke kamar babu gobe. Saboda gajiya, ban tsaya biye musu ba. Na gaisa da mami na fito na yi ɗakina don na gaji ina buƙatar watsarwa. Ina shiga Harira ta biyo ni. Ajiye ragowar kayan da na raba wasu bomboy na yi, na fara cire kayan jikina. Harira ta kwanta gefen gadon tana kallo na, kafin ta ce, "Kin san mene ya kawo mahaifin Din?" Baki na taɓe ina struggling, alamun rashin damuwa. Na ce, "Menene ya shafe ni da zuwansu?" "Ke kuwa ya shafa?" "Ban gane ba." Na juyo ina kallon ta cikin rashin fahimta.
'Yar dariya ta yi ta miƙe zaune tana kallo na sosai da serious look. Ta ce, "Mahaifin Din ya zo neman aurenki ne a karo na biyu bayan Mar." Wani irin riko ta yi min, ganin na yi waje kamar mahaukaciya babu kaya sai undies. "Kina da hankali? Ina za ki je a haka? Me ke damunki?" Da ihu na ce, "Ki bar ni na tafi, wallahi da na aure shi gwanda na mutu ban yi aure ba, na tsane shi. Ta ya Baffa zai yarda bayan ya san cewa shine sanadin mutuwar Marwa? Kina da hankali kuwa, Sana? What happens to you? Wannan ba ke bace. Sana da na sani ta yarda da kaddara, ba ta ɗaura wa wani laifi kan abun da Allah ya kaddara zai faru. Kin ji me kike cewa kuwa? Kina tunanin ko da a ce ba ta wannan hanyar ta mutu ba, idan Allah ya riga ya kaddara faruwar hakan, akwai wanda ya isa ya hana faruwar shi? Ko za ki ce min lokacin da kika kamu da son shi, wannan shi ma laifinsa ne? Are you serious? Trauma ba hauka ba ne, za ki yi blame na innocent mutum?" Wani irin wullar da hannuna da ta riƙe ta yi, ta juya a fusace ta fice daga ɗakin. Na bi ta da kallo, ƙirjina na suya. Ko me za ta ce, ba zan taɓa yarda na aure sa ba. Jiki na rawa na bi wayata na kira Wizard, amma wayar a kashe. Jifa ne da wayar na riƙe kaina ina hucin takaici. Har aka yi sallar isha'i ina Safa da Marwa cikin ɗakina. Hankali na gaba ɗaya baya jikina. Jira nake Baffa ya kira na ji abun da ke faruwa. Can ƙasan zuciyata ina addu'ar Allah ya sa abun da Harira ta ce kar ya zama gaskiya. Har wajen ƙarfe 10 na dare na kasa samun nutsuwa da sukuni. Jira nake na ji Baffa ya aiki a yi kirana, amma shiru. Dole haka na fito falon, amma babu kowa, duk sun yi part nasu. Ajiyar zuciya na sauke, a raina na ce, tunda har Mami da Baffa babu wanda ya aiko na je, to yanzu haka Harira ta faɗa ne kawai don ta ɗaga min hankali. Kicin na shiga na ɗebo kunun madara da kwakwa cikin glass jug, sai gashin hanta da meat pie, na wuce ɗaki. Sai da na ci na yi nak, sannan na koma toilet na watsa ruwa, na fito ɗaure da alwala. Ƙaramar rigata na barci na saka, na tufke gashin kaina kamar gammo kafin na haye gado ina addu'a. Wayata na ɗauko, bayan na shafa, na kira nambar Wizard, amma har zuwa lokacin a kashe take. Gefen durowa na ajiye wayar na kwanta da bismillah. Washe gari tun da na yi sallar asuba ban koma ba, na zauna ina lazimi har gari ya yi haske. Sannan na tashi ne wanka na fito na shirya cikin skirt na suit dogo mai jacket. Ciki na sa farar riga ƙarama na yi rolling wuyana da baƙin mayafi ƙarami. Flat shoes na sa saboda skirt ɗin ya ɗan kama ni, dan ma daga bayansa an tsaga shi kaɗan. Jakata kawai na rataya na fito da system ɗina da files, kamar dai ko da yaushe gaba ɗaya suna falon ana karyawa. Ganin da na yi ina da sauran lokaci ya sa na ja kujera na zauna bayan na gaishe da su Mami. Abincin nake ci amma hankalina yana kan Baffa da ke karatun jarida hankali kwance. Jira nake na ji ya ce min wani abu game da zuwan mahaifin Din don tun wuri na bada amsa ta tun ma ba a je ko ina ba. Amma har na gama cin abincin na miƙe, na yi musu sallama, bai nuna alamun akwai magana da yake so mu yi ba. Ganin haka yasa na ji wani irin relief kamar an sauke mun dala da goron dutse a ƙirji. Harira na kalla da har zuwa lokacin take cin magani, ita dole fushi take da ni. Baki taɓe na juya zan fice, ya Kamis ya katse ni. "Sana, bari yau ina so na je kamfani naki, na ga yadda yake ci gaba." Daɗi ya kama ni. Na yi saurin matsawa kusa da shi na sakale hannuna cikin nasa. Ya Aliyu ma ya miƙe yana cewa shi ma zai je. Kar ku so ku ga daɗin da na ji muna tafiya. Hira muke sosai suna bani shawarwari. Da muka je kamfanin ma babu inda ba su leƙa ba, lungu da saƙo. Inda suke ganin ya kamata a yi improving nashi ko a yi reduce na wani, duk suna fidda min su. Yabo kuwa na sha shi kamar babu gobe. Ba su suka bar kamfanin nawa ba sai wajen azahar saboda yawo da muka dinga yi cikinsa. Har wajen motarsu da direba ya biyo a baya na raka su. Bayan sun tafi na koma ofis ina tunanin me ya samu wayar Wizard har zuwa lokacin. Shi da ya saba duk safiyar Allah zai kira ni kafin ya zo ya kawo min lunch. Saboda zuwan da yake ma yasa bana sawa sakatariya ta na kawo min. Gashi yau har ƙarfe 1 shiru. A daddafe na yi aiki na yau. Ƙasan zuciyata har yanzu ban samu nutsuwa ba da maganar da Harira ta gaya min. Gani nake da na koma gida Baffa zai kira ni ya tabbatar min da maganar Harira. To ko da na koma gida wajen la'asar kamar yadda na saba tashi, babu wani canji. Yanda nake ta zuba ido da kunnen kiran Baffa, amma shiru. Ita Mami ban ga wata alama da ta nuna akwai magana a ƙasa ba. Ganin haka yasa na watsar da komai na ci gaba da sabgata hankali kwance. Kwana 2 da zuwan mahaifin Din, shi ma kansa Din ɗin ban ƙara jin ɗuriyarsa ba. Hakan ya fi min komai daɗi. Da alama ya yi zuciyar da na ce ba shi da ita, don ko a waya bai ƙara kira na ba. Wizard ban san matsalarsa ba, don shi ma tun ranar ban ƙara jinsa ba. Yau da yake weekend ne ban tashi ba sai wajen 11 na safe, shi ma yunwa ce ta koro ni. Fitowa ne sanye da doguwar riga ta barci, sai miƙa nake ina hamma.
Turus na tsaya ƙofar falon ina kallon Hajja da wasu mata biyu Larabawa sak da su, ga kuma Ummi, maman Jana. Hajja da ta ga fitowata tana miƙo min wani jog. "Yawwa, zo nan ki karɓi kofin nan ki shanye sa maza." Takowa na yi a hankali ina cewa, "Hajja, yaushe kuka zo?" "Jiya da daddare." Ta bani amsa kai tsaye, fuskar ta babu alamun wasa. Zama ne kusa da ita na karɓi kofin ina kallon abun da ke ciki, kamar magani kamar ruwa. "Kallon me kike? Ki kafa kai ki shanye." A ɗan yatsine na ce, "Amma Hajja, mene wannan?" Ummi ta yi min da kuwa tana cewa, "Ki shanye shi tas aka ce." To fa, shin kun fahimci abin da na fahimta? Idan kun fahimta ko ba ku fahimta ba, ku ajiye min comment a comment section. Sai mu haɗe da ku a kashi na gaba domin mu ƙarasa fahimtar abin da ke shirin faruwa. To, da wannan nake kuma roƙonku kar ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe. Mutta.